Wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 10 ga watan Sha'ban, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 na shekara 2023 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan hijiran Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna Juma'a a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu kawo, wato za mu ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Ma'ida, kuma mun kare aya ta 64. A yanzu haka za mu fara ne daga aya ta 65 da yarda Allah maɗaukakin sarki. 64 za mu fara ne a mun gama kenan aya ta wato 63, za mu tashi aya ta wato 64 a cikin dai wannan sura, ma'ana Suratul Ma'ida. Sai dai ga shi alaramma ba shi nan, to za mu ci gaba kenan cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، ويسعون في الأرض فسادا، والله لا يحب المفسدين.
Allah maɗaukakin sarki na cewa wa qalatil yahud, wato Yahudawa, wanda su ne duk wata fitina ta duniya, ta wajen raba mutane da addini, ta wajen hana ma mutane jin daɗin rayuwa, ta wajen kunna fitintunu a duniya, ta wajen yin babakere da arzikin duniya, ta wajen jefa ma mutane tsiyataku iri-iri da rikice-rikice da ƙirƙiro kashe-kashe da ƙabilanci da dai sauran abubuwa na sharri. Wannan da aiki ne na Yahudawa. To Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, ma'ana suna cewa hannun Allah maɗaukakin sarki wato a dunkule ke. Wannan siffanta Allah suka yi da ruwa da kuma rashin alheri, wal iyadu billah. To saboda haka abin da suka faɗi kenan na wannan kiran ƙarya da suka yi, ma'ana suna cewa hannun Allah maɗaukakin sarki mai rowa ne, ma'ana hannun a riƙe ki, a dunƙule ke wajen ƙin yin ayyuka na alheri. Kenan suna cewa Allah mai shine Allah maɗaukakin sarki ya ce su ne dai hullat aidihim, su ne waɗanda aka wato dunƙule hannunsu ko aka tsare hannuwansu daga barin yin alheri.
Walu'inu, kuma an nisanta su daga rahamar Allah, an tsine musu albarka, an kore su daga rahamar Allah, bima qalu, da wannan zance da suka faɗi. Bal a'aha, ya dawo hannayen shi biyu wanda babu wani abun da yake tamka a gare shi, bai da wanda ya kama da shi ko yake tamka a gare shi. To hannayen nan nashi guda biyu mabsutata ne, a shimfiɗe suke, ma'ana Allah ya shirya wurin yin alheri. Yunfiqu, kuma yana ciyarwa, kaifa ya sha'u, iya inda ya so, ta wajen buɗawa da yalwatawa da ainihin tabbatar da arziki. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyanan wa kufra. Kuma lalle ne za su ƙara, kuma lalle ne kenan, ma unzila ilayka min rabbika, abun nan da aka saukan maka daga mahaliccin nan naka, ma'ana Alqur'ani, wala yazidanna, lalle zai daɗa, kathiran minhum, mafiya yawa daga cikinsu, zai musu ƙari na tughyanan, kangarewa, wa kufuran, da kuma kafirci. Abin da aka saukan maka sai zama su ba zai musu amfani na su ƙara imani ba, sai dai su daɗa zurfi cikin kafirci da ainihin wato kangarewa da kuma fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki. Walqaina bainahum al'adawata wal baghdha, kuma mun jefa ƙiyayya a tsakaninsu da kuma gaba ta har abada, har zuwa tashin kiyama. Haka suke i junansu, amma ku da ba ku cikinsu ne ba za ku gane ba. Kuma saboda ku ne sai su yarda su haɗa kai, nufinsu inda za a kawar da ku. Wato wannan yadda ka san wuta ce, ita wuta yadda take, idan ta rasa abin da za ta ci sai ta komo ta ci kanta. Mu lura da kyau, ko mu a cikin nan kasan akwai wasu da suke tayar da fitina a cikin nan kasan, wanda suke kawo fitina, wanda ta sanadiyarsu ba za mu taɓa mancewa da wannan ba. Aka yi fitinar da aka zubar da jini, aka kashe ɗan adam wanda ya kai kusan miliyan 2 saboda su. Amma duk za ka same su ba za su iya zama a inda suke ba, sai dai su tashi su tare a Lagos ko su tare a Abuja, Kano, Sokoto da sauran dukkan ƙasashe. Ita wannan tarayya ta wannan ƙasa su take amfanarwa, an ja su a jika ana kasuwanci da su, amma kuma kullum su ne ihu da kowa na ana cutar su. To yau da za a ce ana iya yi, da a jaraba a yi, a ce to yanzu a zo a zauna, yanzu kowa ya koma gidan uban shi, ku koma naku, ku bar mana inda kuke, namu ma a koro su su taho inda muke, to za su komo kansu za su ci, za su komo suna cin junansu. Duk wani mai arziki a cikin su to bai isa ya koma ƙauyen sai ya gini ya zauna ba. Bai isa wannan arzikin da ya sama ta wajen yawace yawacen da yake na neman arziki cikin ƙasar nan ko a ƙasashen waje, bayan ya samu arzikin yana son ya zauna ya ji daɗin rayuwar shi, ya waiga ya ga duk inda zai yi magana Inyamuranci zai yi, ya waiga ya ga duk wanda zai gani Inyamuri zai gani, to bai isa ko da ya rayuwa irin wannan ba, sai dai ya ci gaba da rayuwa ta alfahari a cikin inda kuke, kuma wurinsu bai da daɗin zama, bai da daɗin yanayi, kuma ba zai ɗauke su ba. Kuma inda za su komo za ga cewa kai ma junansu hari za a dinga yi iri-iri, da tsafe-tsafe da bita da kulle da abubuwa iri-iri. To duk yanzu saboda mu ne, saboda sun samu abinci yasa sai kake ganin ake ta yin kisa, suna kashe mutane. Duk yanda abubuwa ya tashi, ba ina nufin dukansu ba, miyagu daga cikinsu. Idan da za su rasa, to da kansu za su dinga ma wannan ta'addancin. Wannan shine ire-iren wayannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki mana tsari daga irin wayannan masharanta. To ga abin da suke yi wanda su Yahudu: kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk sanda suka ƙyasta wuta ta yaƙi, Allah ne ke bice wannan wutan. Ma'ana aikin su kenan kullum kunna wuta ta fitina a duniya.
Dan dai Allah yana kashe wutan ne, da abin ya wuce yadda kuke tunani. Wannan mahaliccinmu ne da ya halicce mu, ya halicci kowa, yake faɗin haka game da su. Kuma mu yanzu mun zo mun ga abubuwan da magabatanmu ba su gani ba game da ainihin suwaye wa'annan Yahudawan da wannan wuta da suke kunnawa. Yanzu mun zo muna ganin abin a aikace, wato ƙarara. Wa yasauna fil ardi fasada, kuma duk wani yawo da suke yi da wani ainihin yunkuri da suke a doron ƙasa, ba dan kawai ba ne ba, dan yaɗa ɓanna ne. Duk abin da kaga sun kawo, abin nan ba dan ya amfani mutane ba ne ba, dan ya cutar da mutane ne, sai dai kuma dan su amfanin ya dawo zuwa gare su. To amma ba a iya ganewa wani zubin sai tafiya ta nisa. Wani zubin ma idan wasu Allah ya haska musu kwakwalwarsu, in an faɗa sai a ce yi mana shiru, ba fil ɗinka ba ne ba. To ba za a gane ba, ta yiwu sai can ma bai da rai, sannan sai a gano abin, a gano a ce ai ko malam wane ya yi magana game da kaza da sauran abubuwa ire-iren su, ire-iren irin wayannan. Wayannan su ne miyagun wannan mutanen da muke gani na Yahudu. Wallahu la yuhibbul mufsidin, kuma Allah baya ƙaunar maɓannata. Kinan me ya faru a nan? Yutli Allahu nabiyahu ala shay'in min ma'asimil yahud. Allah yana tsinkayar da annabin shi akan wani abu daga cikin laifuka na Yahudawa. Wa kana mimma yusirrunahu fima bainahum, yana daga cikin abin da suke asirtawa a tsakaninsu. Annahum qalu, su sun ce, yadullahi mahbusatun an fi'lil khairat, hannun Allah a riƙe ke gabarin ayyukan aikata ayyukan alheri. Bakhila alaina bir rizqi wat tawsi'a, yayi mana ruwa ta hanyar ya hana mana arziki, ya hana mana samun yalwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji hina lahiqahum jadbun wa qahad, lokacin da wato fari ya same su, shine suka faɗi wannan magana. Shine Allah maɗaukacin, wato kenan idan kaga masifa ta same ku, fa bima kasabat aydikum, ku kuka jawo. To saboda aika aikar da suka yi, sai Allah ya jaraba su da fitina, shine suka faɗi wannan maganar. Maimakon su tuba, sai suka ƙara laifin. Allah ya ce ghulat aydihim, su ne dai hannayen nasu aka riƙe su ga barin yin ayyuka na alheri. Wa taradahum Allah min rahmatihi bi sababi qawlihim, Allah kuma ya kore su daga rahmar shi saboda zancen da suka yi. Wa laysa al'amru kama yaftaruna ala rabbihim, kuma al'amarin ba haka yake ba kamar yadda suke kiran ƙarya suke jinginawa ga ubangijinsu. Bal ya dawo mabsutata ne, a'a, hannayen shi a shimfiɗe suke, la hajra alaihi, babu wani wato tarnaki da ake mai. Allah maɗaukakin sarki ciyarwa yake yi, ba a mai hajaru, ma'ana ba a mai hani. Wala mani a yamna'uhu min al-infaq, babu kuma abin da ke hana Allah ciyarwa. Fa innahu al-jawadul karim, lalle shine mai kyauta kuma mai karamci. Mun gane ai ko? Yunfiqu ala muqtadal hikma, duk abin da kuma yake na ciyarwa, yana ciyarwa ne akan abin da hikima wato ta hukunta. Wa ma fi maslahatul ibad, da kuma abin da yake akwai maslahan bayi a ciki, shine abin da Allah yakan yi. Wa fil aya, a cikin wannan aya, isbatul li sifatil yadaini lillahi subhanahu wa ta'ala. A wannan aya akwai wato bayani da Allah ya yi na tabbatar da siffan hannaye biyu gare shi, tsarkakakke maɗaukaki, kama ya liƙo bihi, kamar yadda ya dace da shi, min gairi tashbihin, ba tare da an kamanta hannun da hannun halitta ba, wala takyifin, ba kuma tare da an ce ga yanayin yadda hannayen suke ba kamar irin yadda na halittu suke. Lakinnahum sawfa yazdaduna tughyanan wa kufran, sai dai su Yahud da Nasara za su ƙara wato ɗagawa da kuma kafirci, bi sababi hiqdihim, saboda ƙetarsu, wa hasadihim, da kuma hasadarsu. Su mutane ne masu hasada. Me dalili? Ne anna Allah qad istafaka bir risala, domin Allah ya zaɓe ka ta hanyar da ya gadan maka da manzanci. Wa yukhbiru ta'ala, madaukakin sarki yana ba da labari, anna tawa'ifal yahud, cewa su ƙungiyoyi na Yahudawa, sayadhalluna ila yawmil qiyama yu'adi ba'dhum ba'dha, za su ci gaba a haka Har zuwa tashin kiyama, sashi na ƙiyayya da sashi. Wa yanfiru ba'dhum min ba'd, kuma sashi na guje ma sashi, ma'ana ba su ba haɗe suke ba. Mun gane ai ko? Kullama ta'amaru 'ala al-kaidi lil muslimin, duk sanda suka haɗu domin shirya makirci ga musulmai, bi itharatil fitan, domin motsar da fitina cikin musulmi, wa sha'ari naril harbi, da kuma kunna wuta na yaƙi, raddallahu kaidahum, sai Allah ya mayar da makircin su a kansu. Wa farraqa shamlahum, kuma haɗuwar da suka yi sai Allah ya tarwatsa su. Wala yazalu al-yahudu ya'maluna bi ma'asillah, Yahudawa ba za su daina ba, za su gushe ba suna aiki da saban Allah, mimma yanshau anha al-fasad, na abin da duk wani ɓanna ke tasowa ta nan, walittirab, da kuma duk abin da ke kawo rashin tsayuwa da rashin daidaito na al'umma. Za ga ake ta samun wato rigingimu da ake samu fil ardi, anan doron ƙasa, duk saboda su. Wallahu ta'ala la yuhibbul mufsidin, Allah madaukakin sarki baya son ɓannata. Jama'a, muna ji aiko? Wannan sune Yahudu, ta ko ina suna shiga. Abubuwa da dama ma za gani, wani zubin abubuwa na musulunci za su shiga ciki. Sun shiga sun yi iyo cikin Shi'a, suka fidda abin da suka fitar, suka farraka kan musulmi, suka tabbatar da fitina. Sun shiga sun yi iyo cikin ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa wanda suka sa cikin ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa na shirka, wanda ainihin musulmi da yawa suka fada ciki, da ƙirƙire-ƙirƙiren tsafe-tsafe wanda musulmi da yawa suka fada ciki. Sun shiga sun yi iyo ta inda suka samu dama na farraka kan musulmi saboda duniya, saboda siyasa, saboda ainihin wato samun mukamai ko samun wata dama, duka da sauransu. Shi yasa ka gani cewa suka kirkiro abin da suke ta tallar shi a duniya na abin da ya shafi wato ya za a yi mutane su fada cikin fitina. Kuma da ka gani nan yanzu ƙasan nan a tafin hannunsu take. Duk wani inda arzikin ƙasan nan yake, sun san a ina yake. Sannan kuma kowa da ka gani suna nan suna kiwon shi, kuma suna nan suna harsashen mai wane zai iya zama. Sannan kuma suna nan suna harsashen in ba su zo wurinka kai tsaye ba, su ingizo ma wani. Sannan menene za su yi amfani da shi wurin su ɓata ka, za su yi amfani da wannan abin. Da yadda aka lalata al'amura, yadda ake ta nisanta mutane da addini, yadda abin da yake munkari, abin ƙi ne a addini, ya komo abin so addini, abin da yake ƙarya ya komo gaskiya, abin da yake nesa da addini an kusantar da shi. Irin rayuwar da su suka zaɓa ma kansu wanda zai iya dacewa da su, sai suka ingizo ta inda lalle ne za a yi ta fitina a kai, ba kuma za a taɓa zaman lafiya ba. To shi yasa akwai wasu abubuwan da Allah zai iya buɗa ma ka gane, amma saboda wani aiki da kake a kai na wanda wannan abun, akwai abun da in ma an fito an faɗe shi, to za a hana maka magana. In ma wani wuri kake, za a hana ka, kamar in masallaci ne, za ma a kai ga matakin da za a iya hana ka ma zama a masallacin. Saboda haka wani abun ma kana gani sai dai kai shiru, dan ka iya samun dama na ci gaba da karantar da abin da kake iya gyarawa. Akwai abubuwan da yawa wanda ba za a iya buɗa su ba. Akwai wasu abubuwan da in an faɗa, na kusa da kai ma sai sun yi faɗa da kai. Shi yasa yana daga cikin tasirin wato rubuta littafi. Wani zubin sai ga wasu rubuta littafi ta sai bayan ma ba su raye, sai a duba a karanta a ce ai wane ya faɗi. To akwai abubuwan da yawa yanzu, ta abubuwan siyasan nan da ake ciki, akwai abubuwan da muke gani amma ba za mu faɗi ba, za mu yi shiru, wanda mun san a haka suke. Akwai abubuwan da jama'a da yawa za su gani alheri ne, amma ba alheri ba ne ba, sharri ne. To amma saboda tunda mulkan mu ake yi, Allah bai ba mu dama na mulki ba, ana mulkan mu ne, to wajibi ne ya zamanto cewa mu tsaya iya abin da muke gyarawa, ba za mu kutsa cikin abin da ya fi ƙarfin mu ba. Amma akwai abubuwa da yawa, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana, ya tsare mu daga irin wayannan miyagun hanyoyin. Wannan su ne Yahudu kenan, babu inda ba sa shiga, suna shiga. Ni na taɓa gani akwai wani littafi da aka rubuta shi akan ilimi na Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari in gaya muku a tsarin da aka rubuta littafin. Ya yi amfani da littafan hadisai da yawa. Idan aka ce ga wani hadisi, matuƙar ka san harafin farko a hadisin, ya yi ma tanajin yadda idan ka zo za ka iya gano hadisin, ka gano da waye da waye ya ruwaici hadisan a cikin wato marubuta, kamar mu ce irin Alkutubu Sitta, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Dawuda, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah. Zai gaya ma ga inda hadisin yake, ga babun da hadisin yake, a volume nawa ne, a shafi nawa ne, a ƙarƙashin wani wuri yake, duk zai maka bayani. Hanyoyi da dama. Wani zubin za ka yi amfani da ba harafi ba, ka yi amfani da kalma, zai nuna ma wanda ya rubuta wannan littafin ba musulmi ba ne ba, Yahude ne da ya rubuta wannan littafin. Kuma wannan littafin har yanzu yana nan. Akwai kuma littafai da aka rubuta na ƙur'anai haka. Akwai yanda Yahudawa suke haddatar da yaransu Alƙur'ani mai girma da Sahih Bukhari. Abubuwan suna nan fiye da inda duk kake tunani, amma mu nan mun yi nesa da su ne. Mu suna ɗaukan mu kaman third class ne, ba ma a ta tamu kawai. Akwai wayanda kawai aka kama aka gama girgiza su, mu bi za mu yi kawai. Mu duk abin da ma aka taho aka faɗi, suna ganin wayannan ɗauka za su yi, ba ta mu suke yi ba. Akwai da wayanda suke kokawa, wanda suke kokawa su ɓatar da su da abubuwa iri-iri da suke amfani da shi. Shi sa lamarin ya wuce ne duk kake tunani. Suna amfani da shaiɗanu da miyagun mata na duniya wajen wato wajen yin kutse ga wasu manya-manyan jagorori na duniya waɗanda suke musulmi, ta inda dole an toshe bakinka, ba ka da daman da ka fito kai magana. Don in ka fito ka ce za ka yi magana, za a nuna maka gashi, kuma za a sa, kuma kowa zai gani. Saboda haka dole kai shiru, dole duk abin da suka yi ka kau da kai. Ya ka jama'a, mun san irin wayannan hanyoyin suna nan da yawa. Akwai minista ce aka taɓa yi, ba a taɓa yin minista yarinya ƙarama kamar ta ba, Bayahudiya, wacce ita da kanta ne na gani ta zo take faɗi, ta ce sabida Isra'ila ta samu sauƙin matsi a duniya, ita malamansu sun ba ta fatawa cewa ta iya yin wato lalata da zinace-zinace da duk wani ainihin shashanci a tsakaninta da manya-manyan shugabannin da take gana da su. Ministan harkokin waje ta yi, ta ce saboda haka wani zubin idan ta zo tana son za ta yi wani abu, sai ta kutsa wa mutum. Idan ta kutsa mishi, ta riga ta ɗauki hoto, dole ya janye da duk wani lokacin da aka taho aka kawo wani kuduri ko wani ainihin pressure da zai iya ba ma ƙasar Isra'ila, dole ya janye, saboda ainihin shi ma ya san sauran, ya san cewa ya riga ya ɓata kanshi. Duk wannan abin da ta fito, to wannan su ne Yahudawa. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke yi. Za su duba su gani cewa wannan za mu iya isowa zuwa gare shi? A'a, ba za mu iya ba, to bari mu iso ta wani shi sai a samu buƙatu. Ko wannan menene za mu bi mu kama shi? Za mu iya kama shi ta hanyar kuɗi, ko za mu iya kama shi ta hanyar mulki? Mutane nawa ne waɗanda saboda sanadiyar mulki, inda za a shigo musu a ce za a yi maka duk wani sha tara ta arziki na ka samu mulki, za a murƙushe. Ana amfani da daman nan dan a murƙushe wasu saboda kai ka ci gaba da samun mulki. Ana amfani da wannan daman. Ba ka yin nazari ka gani, wani wurin sai ka ji an hana juyin mulki, wani wurin kuma sai a yi juyin mulki a tabbatar da shi. Ko duk ba mu ganin wannan? Ba ka iya gani wani wurin za a tilasta a ce a dole ne lokacin zaɓe ya yi, amma wani wurin ana nan an yi haka a ci gaba da yi har ya shekara 40 yana yi? Duk ba ma ganin wannan? To wannan duk su ne Yahudi kenan, su duk suke kiɗansu, suke rawansu. To wannan suna da hanyoyi da yawa. Akwai wanda kuma misali idan buƙatar su ta riga ta biya, za su gani cewa wannan kwaɗayin me yake yi a duniya? Abun nan da yake kwaɗayi shi za a ingizo mashi. Kai ko baya kwaɗayin, akwai sheɗanin da idan suka taso shi gaba sun gaba da shi. Shi yasa ka ji Manzon Allah da yake faɗi yake cewa ittaqu dunya wa taqun nisa, ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata. Kar ka saki wata hanya ta dinga haɗa ka da mata. Duk wannan ya daga cikin yadda za a bi a ruguza rayuwarka. To wannan diya daga cikin hanyoyin da suke amfani da su.
Yasa Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrinsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai aya ta gaba.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Allah maɗaukakin sarki ce, walau anna ahlal kitab, da za a ce waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara kenan, da za a ce su ɗin amanu, sun yi imani da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah. Tsoron Allah abin da yake nufi, suka aikata abin da ya yi musu umarni kuma suka yi nesa daga abin da ya hana su. Da sun yi haka, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun goge musu dukkan abin da suka aikata na laifuka. Wa'annan laifukan manya da suka aikata, da sai mu ce duk an yafe su. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su bayan mutuwa, da mun shigar da su gidajen ni'ima a gidan lahira. Wannan bayan mutuwa kenan, inda sun yi hakan. Ma'ana, walau annal yahuda wan nasara sadaqu Allah wa rasulahu, da za a ce yahuda da nasara sun gazgata Allah, sun gazgata manzon Allah, wamtathalu awamir Allah wa janabu ma haramahu Allah, kuma suka kamanta abinda Allah ya bayar da umarni kuma suka nisanci abinda Allah ya haramta, da kafarna anhum dhunubahum, da mun goge musu dukkan zunubansu, ba za mu tambaye su akai ba gobe kiyama. Wala dakhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su gidaje na ni'ima, fi daril akhirah, a gidan lahira. To wannan abin da aka musu talla kenan, amma ba su yi ba.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ce, walau annahum aqamu taura, da za a ce sun tsayar da attaura, wal injil, da kuma injila, ma'ana da sun yi aiki da abin da ke cikin attaura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma sun yi aiki da abin da aka saukan musu daga ubangijinsu. Mun gane ai ko? Ma'ana abin da muka saukan maka na Alƙur'ani mai girma, da sun yi aiki da shi, la'akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga samansu, wa min tahti arjulihim, kuma da sun ci arziki daga ƙasansu. Minhum, daga cikinsu akwai ummatun muqtasida, ma'ana ba duka haka suke ba. Allah maɗaukakin sarki yana faɗan cewa daga cikinsu akwai mutanen da suke wato muqtasida, waɗanda suke sun daidaita, sun tabbata akan gaskiya. Wa kafirun minhum, sai dai wanda suka fi yawa a cikinsu, sa'a ma ya'malun, tir da abin da suke aikatawa wanda yake sun ɓace, sun rabu da hanya ta gaskiya. Ai walau annahum amilu bima fi tawrati wal injil, la sun yi aiki da abin da ke cikin attaura da injila, wa bima unzila alayka ya Muhammad, da kuma sun yi aiki da abin nan da aka saukar maka, wa huwa alqur'anul karim, shine alqur'ani mai girma. Sun rabu da abin da yake hannunsu na attaura, sun yi aiki da abin da ya musu umarni cewa su imani da kai, su karɓe ka. Laruziqu min kulli sabil, da an ba su arziki ta kowace hanya. Fa anzalna alaihimul matar, da mun azurta su da ruwan sama, wa ambatna lahum samar, da kuma mun azurta su da ainihin wato 'ya'yan itatuwa. Wa hadha jaza'ud dunya, wannan sakamako ne da Allah ke yi a duniya sanadiyan yi mishi da'a. In an yi ma Allah da'a, Allah yana bayar da abinci, yana bayar da arziki a nan duniya. In har an yi mai da'a, zai bada a nan duniya, kuma dama a lahira zai cika. Wa inna min ahlil kitabi fariqan mu'tadilan, amma ba duka ahlul kitabi suka tafi gaba ɗaya ba. Akwai wasu jama'a waɗanda suke masu adalci kuma sabitan alal haqqi, wanda sun tabbata akan gaskiya.
Wa kathirun minhum, sai dai mafiya yawan su, sa'a amaluhu, aikin su ya munana. Wa dalla an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga tsakiyar hanya, sun koma sun bi labin shanu. Mafiya yawan su haka suke. Mun fahimta ai ko? Mafiya yawan su mutanen banza ne, kaɗan ne na kirki. Irin haka ma mun karanta a can baya cikin Suratul Ali Imran: wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Ma'ana, daga cikin Ahlul Kitabi akwai wanda inda ka amince mishi da tarin dukiya mai yawa, yu'addihi ilaika, zai ba da wannan dukiyar zuwa gare ka. Mun gane ai ko? Wa minhum, daga cikin su kuma mai man in ta'amanu bi dinarin, akwai wanda inda zaka amince mishi da dinari ɗaya, la yu'addihi ilaika, ba zai taba yadda ya baka ba saboda ha'inci da zalunci. Mun fahimta ai ko? Ba zai baka ba. Me dalili? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Sun ce musulmi, in dai musulmi ne, duk abin da muka musu ba mu da laifi. Shi yasa ba su jin wani ƙaiƙayi na in sun kashe mu, ba su jin wani ƙaiƙayi na in sun kwashe mana dukiya, ba su jin wani ƙaiƙayi na in sun tayar da fitina cikin mu. Mun fahimta ai ko? Akwai wani clip da na taɓa gani na bidiyo akan matsalan ƙasan Syria da wani shugaban sojoji na Amerika da ake tattaunawa a wannan clip ɗin akan matsalan abin da ke faruwa a Syria, ta inda shi Hafizul Asad yake kashe mutanen ƙasan. Haka za a bar shi ko a shiga a kubuto da mutane, a tsamo da mutane? Da ya dinga shi wannan wani irin hatsabibi ne mai wani irin zurfin tunani, ya dinga musu tambaya: to mecece damuwarku na sai in an shiga an tsamar da su? Mecece damuwarku akan yin haka din? Saboda ba su ake kashewa ba. In su ne ba za su yadda jinin ɗaya daga cikin su ya zuba ba, amma mu ba komai ba ne ba, mu ba mu da kima ga idanuwansu. To wannan shine su abin da suka gina a kai. To shi yasa zaka gani cewa irin wannan hanya ta Yahudawa babu inda ta ƙyale, hatta cikin addini sun shiga, sun kawo wani abu na sharri a ciki wanda ke wahalar da mu. Babu inda ba su shiga ba muke wahala na ainihin tawaya da suke mana iri-iri. Wannan su ne Yahudu, kuma da aikin su kenan. Mun gane ai ko? Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma annabin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abun nan da aka saukan maka daga mahalicin nan naka. Ma'ana, abin da aka maka na wahayi wanda aka saukan maka, ka isar da shi zuwa ga jama'a. Kada ka yi ƙasa a gwiwa, kada ka ɓoye komai, ka tabbatar da komai na abin da aka saukar maka na wahayi. Kar ka ɓoye komai, komai ka isar da shi. Wa in lam taf'al, in ko baka aikata haka ba, fama ballaghta risalata, lalle ne baka isar da saƙon nan da Allah ya aiko ka da shi zuwa ga mutane ba, kasi maka girma. To a halin yanzu za a gani, saboda abu akwai wasu na nan ma za a gani har barazana za ka ga ana ma mutum na abin da yake na gaskiya, ana mai barazana akan me zai faɗa. Ga gaskiya ce, amma ana mai barazana na akan mutum akan me zai faɗi. To kuma wani lokacin dole ya hukunta dole kai aiki da hikima, aikin nan da za ka yi da hikima, domin idan da abin kawai taratsi ne ake yi, inda taratsi ne da komai sai mu zo mu faɗi.
Idan aka kore mu a nan, sai mu koma can duk inda muke akwai intanet yanzu, sai mu ci gaba da yi muna ta yaɗa taratsin. Ba iyawa in ma aka kai mutum gidan yari, in dai ba kashe shi aka yi ba, a nan ma zai iya yiwuwa ya samu wasu supporting ɗin shi ya ci gaba da yaɗa taratsin. To amma da yake abin ba taratsi ba ne ba, addini ne, to sai ka duba cewa shin menene zan iya yi, in tsaya iya inda zan iya yi. Amma akwai abin da ba zan iya ba, to dole in rabu da shi, kuma Allah ba zai kama ni da laifi ba. To shi yasa da ka gani akwai abubuwan da ba za ka iya ba, amma yawanci saboda rashin hikima da rashin sani sai mutum ya ce shi ya ji ya gani zai iya. A ƙarshe shi kenan sai ga an karya shi, sai ga abubuwan da ake so ka ga ya haramta wa mutane wani baiwar da Allah ya mai ni zai amfanar da mutane, shikenan ya tiɗar da ita a ƙasa. To shi yasa da ka gani wannan haka al'amarin yake. Allah maɗaukin sarki kare mu. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da ya gagare shi faɗi. To kuma a irin wannan akwai da ku gani, musamman matsala na abin da ya shafi wato ƙarfi na mulki. Wallahi ba al'amarin wasa ba ne ba, mulki da ƙarfin mulki da aka gani. Akwai wani sahabi daga cikin irin wannan yake faɗi, akwai abin da ya daɗe ke so zai faɗi, amma saboda zaluncin shugabanni na wannan lokacin, domin me sun tarar da shugabancin yara, wanda Abu Huraira har addu'a yake da Allah ya tsare shi daga shugabancin yara. Wato ya tarar da shugabanci na Khulafa'ur Rashidun da sun yi sun wuce, da kuma shugabanci na sahabbai da aka yi su ma suka ƙare. Ƙarshen shugabanci na sahabbai shine wanda ainihin Muawiya ibn Abi Sufyan yayi, da kuma lokacin fitina na Ibn Zubair, duk wannan ya wuce. To fitintunu suka fara shigowa. To akwai abubuwan da da yawa daga cikin sahabbai saboda sharri da giya da ƙarfi na mulki dole sukan kame wasu abubuwan ba su faɗi, sai dai wani lokaci don tsoron kada su gamu da laifi sai su faɗi, ko da a lokacin da rayuwarsu ta ƙarshe sai su faɗi wannan abin cewa ga irin yadda yake. Saboda haka wannan matsala kenan ta abin da ya shafi wato mulki. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu dukkan mu baki ɗaya. To shine yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah ne zai tsare ka daga mutane. Mutane da ka gani, sharrin da ke tare da mutane ba dan kankani ba ne ba. Shi yasa to amma Allah ya yi alkawari zai kare ka daga dukkan abin da mutane wato suke kullawa. Mun fahimta aiko? Manzanni nawa aka aiko wanda za ga cewa kashe su ake yi, a kashe wannan, Allah ya ƙara aiko da wani. Gaskiyan nan dai wato ana hararan shi, ana mai barazana, akan me zaka zo ka faɗi gaskiya, akan me zaka zo ka raba mu da abin da mu shine zaɓin mu? Da duk irin wannan za ga ana barazana, ana toroko, ana mutum gargaɗi. To wannan diya daga cikin wato sharri irin na mutane. Amma Allah shine zai tsare manzon Allah daga mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin. Wanda duk suka zaɓan kansu kafirci bayan bayanan gaskiya a gare su, Allah baya shiryar da irin waɗannan mutane. In fahimta ai ko? Nan aya ta 67 kenan yake cewa ya kai wannan manzo, ka isar da wannan wahayi da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Amma idan kai baya baya wurin isarwa, ka ɓoye wani abu daga ciki, to lalle ne kai za a ɗauka babu abin da kai na isar da saƙo. Dole sai ka faɗe shi baki ɗaya. Mun fahimta ai ko? Wa qad ballagha sallallahu alaihi wa sallam risalata rabbih kamila. Kuma haƙiƙa manzon Allah ya isar da wannan saƙo na ubangijin shi baki ɗaya a cike, babu wani abin da ya ɓoye. Faman za'ama annahu katama shay'an mimma unzila alaihi, duk wanda yake riya cewa manzon Allah ya ɓoye wani abin da aka saukan mishi, faqad a'zama ala Allah wa rasulihi al-firya, ya girmama wato kiran ƙarya ga Allah da ko manzon shi. Wallahu ta'ala hafizuka wa nasiruka ala a'da'i, kuma Allah shi zai kare ka, shi zai taimake ka akan wayannan makiya naka. Falaisa alaika illa albalag, babu abin da yake wajibi a gare ka sai isar da wannan saƙon. Inna Allah la yuwaffiqu lirushd, Allah baya yin gaman katar ga tabbatuwan shari'a, baya yin haka ga man hada an sabilil haqqi, wanda ya kauce ma hanya ta gaskiya, wa jahda ma jita bihi min indillah, yayi kuma jaye da abun nan da ka zo da shi daga Allah. Allah ba zai yi musu gaman katar ba. Mun fahimta ai ko? Haka za su tabbata har su mutu su shiga wuta.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل، حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين.
Allah maɗaukakin sarki ce, ƙul, ka faɗi ya kai wannan manzo mai albarka, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ma'ana ba akan komai kuke ba na rabo irin na addini, ba ku da wani rabo na addini, ma'ana ba ku da wata kima da daraja da wani rabo na addini, hatta tuqimu taura, har sai kun tsayar da attaura, ma'ana har sai kun yi aiki da abin da ke cikin attaura, wal injil, da kuma abin da ke cikin injila, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, kuma har sai kun yi imani da abin da aka saukan muku daga ubangijinku, ma'ana abin da manzan Allah ya zo da shi na alqur'ani. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik, abun nan da aka saukan maka daga ubangijinka na alqur'ani zai ƙara ma mafiya yawa daga cikinsu, wato zai ƙare su da ɗagawa da kuma kafirci. Fala ta'asa, saboda haka kada kai baƙin ciki, alal qaumil kafirina, akan mutanen da suke kafirai dan sun ƙi yin imani da kai, kada kai baƙin ciki akan haka. Ma'ana wannan ana cewa qul ya rasulullahi lil yahudi wan nasara, ya kai wannan manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi mai yahudi da nasara, innakum lastum ala hazzin min ad-dini, lalle ku ba ku da wani rabo na addini, ma dumtum lam ta'malu bima fi tawrat wal injil, muddin dai ba ku yi aiki da abin nan da ke cikin attaura da injila ba, wa ma ja'akum bihi Muhammad, abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Wa inna kathiran min ahli alkitabi, kuma mafiya yawan ma'abuta littafi, la yaziduhum inzalul qur'ani ilaika, saukar da alqur'ani da aka maka baya dada musu komai, illa tajabburan, sai tsaurin kai, wa juhudan, da kuma kangarewa. Fahum yahsudunaka, su hassada suke maka, li'anna Allah ta'ala ba'athaka bi hadhihi risalati khatima, domin Allah ya aiko ka da wannan saƙo wanda yake daga shi babu wani, wanda yake sako na gaba ɗaya, allati bayyana fiha ma'aibahum, wanda yayi bayanin duk wani aibun su ciki. Fala tahzan ya Muhammad, kakka saki kai bakin ciki ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala takdhibihim laka, akan ƙaryatawar da suke yi maka. Ma'ana kada ka saki kai bakin ciki akan ƙaryata ka da suke yi, dama abin da suka zaɓan mu kansu zan su yi kenan. To insha Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ita ce aya ta 68 da muka tsaya a kanta. Sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa, za mu tashi aya ta 69 a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da ilimin da yake mai amfani duniya da lahira. Allah ya kare mu da kariya irin tashi, Allah kuma ya daɗe mu da arzikin duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.